بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci ta ranar Litini, daren Talata. Yau ina ga muna uku ne ko? Uku ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shekara 1447, wanda ya daidai da 24 ga watan 11 shekara ta 2025. Mun haɗa wannan masallaci namu mai albarka, masallacin Mus'ab bin Umair da ke nan cikin garin Kaduna, New Millennium City, a jihar Kaduna, tarayyar Najeriya, domin ci gaba da karatu a cikin littafin nan mai albarka mai suna 80 sababan linnajati minan nari, dalilai ko hanyoyi guda 80 wanda suke kuɓutar da mutum daga shiga wuta, suke nisan tashi daga azaban Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mu daga cikin bayinsa wanda za su samu kuɓuta daga azabansa kuma su je zuwa ga rahamarsa a ranar da 'ya'ya da dukiya ba za su yi amfani ba. Wannan shine darasinmu na 18 a cikin littafin, kuma za mu tashi ne akan dalili ko hanya ta 55, wanda malai matake da tahqiqu alwala walbara. Daga cikin hanyoyin da ke kuɓutar da mutum daga azaba ya tabbatar da shi har zuwa rahamar Allah shine tabbatar da soyayya da ƙiyayya domin Allah. Ana son abu ko ana son mutum domin Allah. Akwai abubuwan da su abubuwa ne ba mutane ba, kuma ana ƙin su ba dan wani dalili ba sai dan Allah ya baya son su ko ya ce a ƙi su. An gane ko? Sannan duk da wannan yana magana akan mutane ne, to amma akwai wurare, hatta wurare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisai, waɗanda Allah yake so da waɗanda Allah yake ƙi. Daga ciki yana cewa agdabul biladi inda Allahil aswaq. Daga cikin wuraren da Allah ya fi ƙi, wurin da Allah ya fi ƙi a doron ƙasa su ne kasuwanni. Saboda a kasuwa ba irin kusan alfashan da ba a yi, ba irin kusan saɓon Allah da ba a yi. Idan ka je kasuwanni za ka ga wani ya tona ya bizne, wani ma an kama mai shago, boka ne, zuwa ake wurin shi ana yana yi ana biyan shi. Wanda a kasuwa za ka ga wannan. A kasuwa za ka ga akwai wurin da har zina ana yi, zinace-zinace a kasuwanni duk an sani, wasu ma luwaɗi suke yi. Sannan ga kuma abin da ke jawo yaƙi da Allah shine cin riba, wanda da yawan mutane kuma an faɗa mishi. Sannan sai ya ce wa habbul makani ilallahi almasajid, wuraren da Allah ya fi so fiye da ko'ina a doron ƙasa su ne masallatayya. Jama'a mun gane ko? To haka nan mutane akwai waɗanda Allah ya ce a so su saboda addinin Allah, kuma ya ce a ƙi su saboda addinin Allah. Saboda haka ba burgewa ba ne Allah ya ce baya son mutum, ka ce mutum zai ƙi mutum ne. Mutum na ƙin mutum idan Allah baya son shi. Ba Allah ya halicci mutum ɗin ba, kuma ya ce baya son shi, mu ma ba ma son shi, ba ma mu so shi ma ya so mu. An fahimci wannan? Shine gaskiyan imani. Za kuma mu ji a cikin Alkur'ani. Saboda haka ku gane, a mu'amala ana yin mu'amala da kowa. Mu'amala kaman kasuwa, za ka iya yin kasuwanci da wanda yake ma kafiri ne, kai kasuwa da shi. Allah ta'ala ya faɗa ma wasu daga cikinsu suna da amanan da ba za su ci ma dukiya ba. Ba wannan ake magana ba, wannan mu'amala ce ba addini ba ne. Amma idan aka zo addini, ko ɗazu wani ya min tambaya, ya halasta ya je makabarta jana'iza, abokin shi ne ya rasu, Kirista, zai je makabarta a yi jana'iza da shi, kuma ana haɗa kuɗi da za a yi bikin birne shi, abokai suna haɗa kuɗi, ya halasta ya ba da kuɗi shi ma A yi wannan shirin burial abin nan ɗin da ake yi. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan baya halasta a matsayinka na musulmi kwata-kwata. Wannan taimako ne akan barna da sabon Allah. Allah ta'ala ya ce wa ta'awanu alal, wa ta'awanu ala, menene farkon ayan? Wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan. Ka ce mai ya haƙuri, sorry, sorry, ayya, sorry, ba shikenan ba. Ah, it's not easy, it's not easy. Ka bar shi haka. Za a yi addu'a ce to ma musulmi mai mishi namu addu'an. Wa ya saka? Annabi Ibrahim alayhi salam da mahaifinsa ya rasu, me ya faru? Falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min. Eh? Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'ida. Wani ya lokaci ne Annabi Ibrahim na cikin mahaifinsa addu'a, Allah ya ce ba a yi, Annabi Ibrahim ya bari. To kai waye? Kuma Allah ya kawo shi a Qur'ani ba a Taura da Injila ba, dan ka san hukuncin namu ne yana nan har yau. So da haka in dai kana so ka samu abin da ke wurin Allah, kai in ma kana so ko hankalce ka gane, wai yau in wani na zagin babanka, kai zaka so shi in kai dan arziki ne? To balle wanda zai zagi Allah, ya ce Allah yana da ɗa. Allah ta'ala ya fushi, ya ce takadu samawati ya tafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda. Allah ya ce sama fa ta kusa ta tsatsage, ƙasa ta tafi ta narke. Ya Allah, me aka yi ka fusata haka? Ya ce an da aulin rahmani walada, an ce Allah yana da ɗa. To kuma kai sai ka zo kana cewa ai to a so shi. Allah ce bai san shi, kai ya za ka so shi? In dai soyayya ce ta addini, ba a makuwa sai musulmi, sai mumini. Shi yasa kuwa hukunce hukuncenka na addini akwai abubuwan da an hana ma in ba musulmi ba ne ba za ka yi ba. Me yasa mun yanka naman layya aka ce mu raba uku? Na kyauta za ka iya ba wanda ba musulmi ba, amma na sadaka dole sai musulmi. Ba a ba wanda ba musulmi ba sadaka, sai dai kyauta wanda ka ga mu'allafatu qulubuhum, za ka yi lallashin zuciyarsu su fahimce ka su bi, to nan ka iya ba su. Amma mutumin da aka kama shi a bidiyo yana harbin yan uwanka a Zangon Kataf, yana ɗura musu arsashi, kotu ta tabbatar ya kashe mutane, duniya ta gani ta sani, to kuma aka ce a wani rungume shi a tafi da shi, ya kashe mana ‘ya'ya, ya kashe mana mata ba iyaka. Kuma an ɗauko shi an zo an wanke shi an tace shi, kuma ana so a samu mutane son shi. Wallahi tallahi ba za mu so shi ba, wallahi tallahi ba za mu so shi ba. Jinanan 'ya'yan nan namu ba mu yafe ba. To in baka ji wannan a ranka ba, kana da siffar munafurci. Eh, ƙwarai. In dai baka ji wannan a ranka ba, ba za ka iya soyayya don Allah ba, ba za ka iya ƙiyayya don Allah ba. Wallahi tallahi mutum yana da siffar munafurci. Alhaji Adamu, Sayyidina Umar radiyallahu an ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka fiye da duk abin da nake so a duniya. Ya ce da shi hatta al'ana ya Umar, ya kai Umar, kana da imani amma da sauran magana. Ya ce ina son ka fiye da ‘ya'yana. Ya ce da shi hatta al'an ya Umar, har yanzu akwai inda baka kai ba inda ake so a kai. Sai da ya ce ina son ka fiye da ran da ke cikin jikina, ma'ana zan iya ba da rayuwa ta fansa ga mutuncinka ko abin da ya shafe ka ya shafi addinin da ka zo da shi. Sai ce da shi al'ana ya Umar, yanzu ka zo inda Allah yake so. To ku zo ku ji abin da Allah ya ce, ba ni na faɗa ba. Allah ta'ala ya ce, mali ce ƙala ta'ala, kaga ba ko sharhi a wannan, Allah da kansa ke magana. In za ka ja sai ka ja da Ƙur'ani, ko ka ce abin da aka fassara ba haka Allah ke nufi ba, kai sai ka zo ka fassara daidai, mu ma sai mu tuba mu bi daidan da ka zo da shi. Amma in dai muka fassara kuma ya zama na haka Allah yake nufi, sai kai baka ɗauka ba, to kai da Ubangijinka, mu mun sauke namu. Allah ta'ala ce la tajidu qauman, ba za ka taɓa samun wasu mutane ba. Kaga an kawo shi bin nakira qauman, bi ma'ana a lokacin da Qur'ani ke sauka har zuwa a tashi alkiyama. Shi yasa ya ce qauman, wasu mutane. Yarbawa ne, Hausawa ne, Fulani ne, 'yan Afirka ne, 'yan Ashiya ne, Laraba, qauman, maza ne su ko mata. Ba za ka taɓa samun wasu mutane ba yu'minuna billahi, matuƙar dai suna da gaskiyan imani da Allah, da gaske sun yadda Allah ne ubangijinsu, shi yake azurta su, lafiyarsa ce a jikinsu, numfashinsa suke shaƙa, ruwansa suke sha, ƙasarsa suke takawa. Musuluncin nan shi ya ba su, in dai da gaske sun yi imani shi ne ubangijinsu, wal yawmil akhir, kuma sun yi imani da rana ta ƙarshe, bi ma'ana akwai ran da za a titsiye su Su bayani game da ni'iman nan. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Akwai ran da za ta zo a tambaya duk wanda ya da akwai ran da za a tashe shi bayan mutuwa, to ba za ka taɓa samun su yuwaduna. Yuwaduna bi ma'ana suna nuna ƙauna tare da taimako, su ƙaunata kuma su taimakawa man haddallaha, wanda ya ƙiyayya ga Allah da wa rasulahu da manzansa ba. Ba ka taɓa ganin mumini na taimakon wanda ke ƙin Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ko yake ƙin wata sifa sha'air min sha'iriddin, wata sifa ta addini. Inda za ka ga mace malam saboda tsabar raunin imani, ofis za ta aiki sai ta sa hijabi a jaka ta sa gyale. Kuma in ta je in aka kira sallah sai ta shiga can wani lungu sai ta sa hijabi, in ta gama sai ta cire ta dawo da gyala. Ta gama raina ma Allah kenan. Kenan ba za ta iya bin Allah ba sai a sanda take jin tana neman wani abu a wurinsa. Kun fahimta? Sannan wannan fitan da za ta yi ta bayyana tsaraici, mala'iku fa ke tsine mata. Haka hadisin Imamu Muslim ya faɗa, hadisi ne ingantacce. Sinfani min ahlin nari lam arahuma qattu. Haka annabi sallallahu alaihi ya ce. Akwai nau'in mutane biyu, annabi sallallahu alaihi ya ce yan wuta ne, amma ni ba zan gansu ba, ban taba ganin su ba, da ɗai ban gansu ba ne, amma za su zo bayana. Ya faɗi siffan maza, wallahi in ka ji siffan sai ka ɗauki duk yan bandit ɗin nan da yan sara suka duk ka sa su a ciki. Shine siffan da ya ya ce mutane suna riƙe da wani abu kamar bindin dabbobi, suna dukan mutane da shi akan zalunci. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ce da kun ga wasu na irin wannan yan wuta ne. Sai ya ce wa nisa'un, sai wasu mata, ya gama da maza, kasiyatun, sun sa tufafi, ariyatun, amma a wurin Allah tsirara suke, saboda tufafin bai riɓe abin da ni Allah na ce a rufe ba. Hijabin mace yana da siffofi ne guda 8 da musulunci ya zo da su. Duk aka rasa ɗaya to bai cika ba. Yanda ka san ko ka zo ka yi sallah, kana gama alola, ka shiga sahu ka ce Allahu akbar, sai ka fitar da iska, tsarki na nan, sallah na nan, to amma ai ga ruwa a jikinka ko ina a jike. To kamar haka in dai mutum zai wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma'ilatun mumilatun, sun karkace ma umarnin Allah kuma suna janyo hankalin maza, suna yanga saboda hankalin maza ya zo kansu. Ru'usuhunna ka asmatil bukht alma'ila, in kaga kansu sun fakin gashi, ya ce kaman tozon raƙumi wanda ya karkace. Sai ya ce la yadkhulna aljanna, waɗannan matan ku gaya musu ni annabi na ce ba su taɓa shiga aljanna ba. Wala yajidna rihaha, ƙanshinta ma ba za su ji ba. Wa inna rihaha la tujadu min masirati kaza wa kaza, ana jin ƙanshin aljanna tafiyan shekara 500, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kaza wa kaza din ya fassara shi a wani wuri. Wani wuri ya ce idza ra'aytumuhun, in kun ga irin waɗannan mata, fal'inuhunna, ku tsine musu albarka, fa innahunna mal'unat, domin ko ba ku tsine musu ba Allah ya wakilta mala'iku na tsine musu. Kuna ganewa? Jama'a, tattalin imani da ruhi ya fi tattalin gangan jiki muhimmanci ba. A fa sani ba, ba ruwan Allah da ruhinka da ƙarfinka da dukiyanka da dangantakanka. Ƙiyaman ma cewa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim. In kana so ka tsira wurin Allah, to zo da zuciya mai kyau da aiki mai kyau, shikenan. Wallahi ko ɗan bawa ne kai, ɗan talakan talakawa, to a ranar jannatu adinin Allah zai saka. Amma duk daraja mulki, za a ƙara mulki kamar na Fir'auna, za a ƙara dukiya kamar ta Ƙaruna, da Allah duk ya fatali da su sai ya yi makansa kirari, ya ce fa hal tara lahum min baqiya, kaga wani sauran ɗan banza a cikin su da ya rage? Waye saura? To ba wanda zai gagara Allah. Shi yasa zaman lafiyanka kawai ka bi Allah, ka sallama, kai masa da'a. Sauki ko wahala ba mizaninka ba ne. Mizaninka shine ina ne Allah ya yarda, nan ne, to tsaya kawai, ka yi haƙuri. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sha wahala kan ya samu darajar da ya samu. Idan aka kuntuka mai ya shiga tsanani, sai Allah ya lallashe shi, ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, ka yi haƙuri kamar da sauran uwanka manzanni ma abota himma suka yi. Yanzu ba an gama ba, ba an ƙare ba, kuma ba yarda Allah ta samu ba, to mu ma wata rana za a zo ba ma nan. Me yasa ba za mu yi haƙuri don mu samu yarda Allah ba? Allah ka taimake mu. Allah ta'ala ce ba za ka samu mai gaskiyan imani da Allah da rana ta ƙarshe yana nuna ƙiyayya Yana nuna kiyayya, yana yuwadduna, yana nuna ƙauna da taimako. Man haddallaha, ga mutumin da ya ƙetare iyaka, ya kiyayya da Allah wa rasulahu, da manzansa, walau kanu aba'ahum, koda ko ubanninsu ne, tunda uba shi mahaifa yi ba halitta yi ba, Allah ya fi shi matsayi, shi ma ba shi dan aka yi, saboda haka Allah da ya bayar ya fi shi. Au abna'ahum, ko ƴaƴansu, kada san ƴaƴa ya sa wani uban ko shirka ƴaƴa suka sa shi sai yayi, bai iya saba musu, bai iya ce musu ba kyau, bai iya nuna fushi, ballantana ya ɗau mataki. Wannan kuma kuskure ne. Au ikhwanahum, ko ƴan uwansu wanda jini ya haɗa su na kusa, au ashiratahum, ko danginsu. Ka san wasu suna kabilanci da nuna bambanci na dangi da yare, wanda ba ruwan Allah da wannan. Dan uwanka shine dan uwanka na addini. Duk wanda bai soka addini ba, ko jini ya haɗa ka, rabu da shi kawai, ka bi Allah. Allah ta'ala ce ula'ika, duk wanda ya cika wannan, kaga ya tsaya gyam inda Allah yake, ya kyala waɗancan matukan sun saba ma Allah, to irin waɗannan mutane, maza ne ko mata, kataba fi qulubihimul iman, Allah ya rubuta imani a cikin zukatansu. Ya Allah, muna roƙonka dan tsarkin zuciyanka, dan tsarkin sunayenka, ya Allah ka samu ne waɗannan mutanen. Allah ka sanya mu daga cikinsu, Allah kuma ka tabbatar da mu har zuwa ran haɗuwa da kai. Allah ta'ala ce wa ayyadahum bi ruhin min, sannan Allah ta'ala ya karfafe su da wani ruhi daga gare shi. Ruhun minhu, malaman tafsiri suka ce qawwahum bi burhanin minhu wa nurun wa huda. Waɗannan mutane su ne wanda Allah ya karfafe su da hujja daga wurin Allah. Sun fahimci Allah, suka kafa hujja da ayoyinsa kuma suka bi, sannan kuma da haske na shirya da Allah ya ba su, kuma Allah ka ba mu. Sannan wannan a duniya ku kun ga sun yi nasu sun gama ko? Sai Allah ya ce wa yudkhiluhum jannatin, idan an je lahira kuwa Allah zai shigar da su cikin wasu lambuna na ni'ima, su ne aljanna, tajri min tahtiha al-anhar, wanda koramu suke gudana ƙarƙashin su. Wannan ƙoramin Allah ya faɗi nau'ukansu a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abun ban sha'awan, sai Allah ya faɗi nau'ukan ƙoramin aljanna a cikin sura mai sunan wanda ya fi so, mu kuma ya zaɓe mu, mu ne al'ummansa. Kun fahimta? Ba kawo sa suratu Yunus ba, ba kawo sa suratu Ibrahim ba, ba kawo sa suratu Nuh ba, ba kawo sa suratu Hud ba. Mun fahimta? Sai Allah ya ce, ya kawo, ya ce mathalul jannati allati wa'ida almuttaqun, misalin aljanna ce wadda aka yi alkawarinta ga masu tsoron Allah. Ya Allah ka sa mu cikin su. Tajri min wa'ida almuttaqun fiha anharun min ma, a ƙarƙashin ta kai ƙoramu na ruwa, ghairi asin, wa anharun min laban, da na nono, lam yataghayyar ta'amuhu, wanda ɗanɗanansa bai canza, bai tsami. Mu yanzu nan sai mu je kawo mu sai ƙwarya guda, malam, kan kwana biyu ka ji mata na cewa kamar sai an ɗan sa kanwa, an samu matsala. Kindirman aljanna, Alhaji Adamu, Allah ya sa in sha sannan tuna ma. Wallahi ai muna son kindirman nan ne, malam. Eh, tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha. To ga abin da yafi daɗi, za a dawwama a ciki ba fita. Malam, idan kana biyan kuɗin haya a Disamba, kaga Nuwamban nan, to shikenan. Ranar wata shadda zan siya, na tuna zan biya kuɗin haya, sai na fasa. Alai Adamu, wani ɗinki zan yi a Zariya, na ce to wannan bari a jira saboda za a shiga Disamba, akwai lale. To kaga akwai magana, ballantana kana ciki a zo a ce maka to mai gidan nan fa ya sai da gida, ya za a yi? Mu kuma za mu yi renovation mu ƙara kuɗi, ko magada sun ce yanzu sai miliyan 4. Kaga ba ƙaramin tashi hankali ba ne. To aljanna sai Allah ya ce bayan an shiga duk an ga daɗin nan, khalidina fiha, ba fita daga ciki, shikenan ba tsoro. Shi kanshi wannan zaman lafiya ne, shi kanshi zaman lafiya ne. Allah ka ba mu yanda za mu. Radiyallahu anhum, Allah ya yadda da su, Allah ka sa muna ciki. Wa radu anhu, su ma sun yadda da Allah. Allah ka sa mu zama masu gaskiyan imani, ba munafikai ba ya Allah. Ula'ika, kaga waɗannan da aka ambata maka siffofinsu a baya, hizbullahi, su ne rundunonin Allah. Ai ma'ana hizbuhu wa auliya'uhu. Hizbuhu a nan waɗanda yake jibintan al'amuransu, in ka ja da su, su Allah zai taimaka. Shi yasa ya ce ala, ku bani hankalin kori ɗaya, attention in ji bature ko, shine ala, ku tsaya ku ji da kyau. Inna, tabbas, dahir, ba da wasa ba, shine ma'anan inna, harfin littaukid.
Hizballahi, kaga rundunonin Allah, ma'ana waɗannan mutanen da suka siffanti da abin da ayan nan ta faɗa, humul muflihun. Bahaushe ce su ne masu babban rabo. Amma alfalah da kake jin mai kiran sallah na cewa ga yanan Malam Abubakar, hayya alal falah, ko abin da take nufi shine mutum ya samu asalin abin da yake ƙauna komin girmansa, kuma ya kuɓuta daga abin da yake tsoro komin kankantansa. Irin ka zamto ba za ka ga 'yan social media na cewa zero tension, ka samu abin da ranka ke so, duk abin da kake buri ya zo hannu, sannan kuma duk abin da kake tsoro babu shi. Ka san wannan ko baka ci abinci ba sai kaga kana ƙiba. Na'am?
Ba a zero tension yanzu.
Yanzu ba a zero tension? Kwarai da gaske. Malam Guruntun ma na ga ya ce ka taba ganin wanda ya settling? Wace ce ma sai ba zero tension fa. Sai aljanna. Wallahi haka ne. Wallahi haka ne. Allah ka sa muna da rabo aljannan nan dan tsarkin sunayenka. Allah ka yafe mana. Allah ka amshi ayyukanmu, ka yafe kurakuranmu. Malai ce fal mu'min, da aka ku sani, ku ji yan uwa, kun ga duk wani mumini mace ko namiji, la yuwali, baya nuna soyayya da ƙauna irin ta addini, illa la yuwali illa Allah, baya nuna ƙauna ta bai ɗaya gaba ɗaya sai ga Allah wa rasulahu da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wal mu'minin, da ƴan uwanka mu'minai ko da talakawa ne. Kun gane? Kar ka ƙi su, ka zauna da su, ka yi haƙurin zama da su. Abinda za ka iya musu ka yi musu, wanda ba za ka iya ba ka ba su haƙuri, su ma kuma kar su matsa maka, musamman sun san kana yi, ku zauna lafiya, amma ka zauna da su. Alhaji Adamu, ka san dalili? Allah ta'ala ce ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasbir, menene wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha wala ta'du aynaka anhum turidu zinata al hayati dunya wala tuti' man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba'a hawahu wa kana amruhu furta. Allah ce qul al haqqu min rabbikum. Karkarin ka daga fuska kaga kai wane ya za a yi kafi ƙarfin wane kaza kaza, duk ta ai kai a ce duk talakawa ne kaza. Kai haƙuri da su. Allah ce ka zauna da su lafiya, kar ka kore su, kar ka ringa kallon waɗancan saboda tarkace abin duniyansu. Ka kyala muminai masu sallah kan lokaci, masu ƙiyamun laili, masu azumin Alhamis da Litini. Wa billahi alladhi gara su ɗauki gawanka da wani honorable ɗin ya taɓa ka. Ko ba gane ba? Yafi su suna tilawan Qur'ani, suna da'awa, suna kaza, ko ba ruwan shi. Karara ma sai annon shi yana casa rawa gaban jama'a, ya tafa da wane, ya rungumi wance a gaban jama'a malam. Kun gane? Ka zauna da mutanen kirki, amfaninsu a lahira yana da yawa. Wallahi tun ka aje lahira in suka yi ma shaidan kirki, na rantse da Allah, ko kana zunubi sai Allah ya yafa zunubin. Wallahi ba ni na faɗa ba, annabin Allah ya faɗa, shi yasa ne rantsuwa. Ga hadithin nan cikin Sahih Bukhari, aje a duba, an ƙarya nake yi. Eh, a wai ai kaga kayi kwanka da zakara yafi, ko ba shi kenan ba? Ai ba tatsuniya ba ne, ilimi ne. In ƙarya ne a zo a ce ƙarya ne. Babu sana'un nasi alal mayyit, sunan babun da Imamul Bukhari yake kenan. Mutum ya mutu, wasu mutanen kirki su faɗi alkhairi ko sharri a kan shi. Gawa aka wuce da ita aka faɗi alkhairi, mutanen ƙwarai suka faɗi alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai san mutumin ba, amma ya ce ta tabbata, ta tabbata, ta tabbata har sau uku. Ba jima ba ka zo wucewa da ita. Kuma ko yanzu ne kake hanyar menene wannan makabartar Ma'ala ta garin Makka, kusa ita ce makabarta mafi girma, ko ita kaɗai ce ma makabarta a Makka har yanzu. Eh, tana sama da Ka'aba, ka san kwari gangara ne Ka'aba, to makabartan na sama ne. Na je makabartan ba so ɗaya ba. To za ka ga yadda ake wucewa da gawan, za ka fahimci wannan hadisin dalle ko a yau aka ce haka ne, haka ne. Ya ce wannan fa, aka ce fulan wane ne, suka ce tab, mutumin banza kenan, an yadda ƙwallon mangwaro an huta da kuda, wai Allah mun gode, an rabu da mugun iri. Wallahi malam, har a yau akwai su. Ni dai akwai waɗanda na sani har a Kaduna nan, wallahi da za su mutu, Alhaji Adamu, sai na ce alhamdulillah. Wallahi malam, saboda yadda na san suna cutar da addinin nan, kuma a cikin rigan addini suke, a cikin rigan addinin kuma suke cutar da wannan al'ummar ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wallahi mu mun sani, ƙarara mun sani, mun sani. Wallahi cutarwansu ya fi amfaninsu a cikin wannan al'ummar. Annabi sallallahu alaihi wasallam aka wuce suka faɗi sharri, ya ce ta tabbata.
Sai na Umar ya ce, ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, me ya tabbata? Ya ce na farkon da kuka faɗi alkhairi, kaji, da kuka faɗi alkhairi, ba lallai ne fa bai da sharri ba, bal ma yana da sharrin. A mutum ba annabi ba ne, dole yana da zunubi. Ya ce sai aljanna ta tabbata a gare shi, sai Allah ya ba shi aljanna. Bi ma'ana Allah ba zai kunyata waɗannan muminan ba. To da bai zauna cikinsu ba, da bai yi yadda ya kamata ba fa. Ku zo mu je saboda kar lokaci ki tafiyan mana. Mala ya ce duk mumini za ka ga yana son Allah so ta bai ɗaya da manzansa da muminai. Wala yu'adi illa al-mushrikin, baya nuna kiyayyansa ga kowa in ba mushrikai ba, wal kafirin da kafirai, wal munafiqin da munafikai. Sai dai wurin faɗin munafikan nan sai kayi a hankali ko, saboda shi fitar da munafiki yana da wahala a cikin abu, al'amari ne na zuci. To mun ji wannan hanyar, Allah ka azurta mu da ita. Sai na 56, hakaza tazahzah nafsaka anin nari. Malai masa take mai kyau, ya ce kamar haka za ka bi ka nisanta kanka ga wuta, ga barin wuta. Ma'ana ga wani abin da in ka aikata ka nisanci wuta. Ya ce ƙala sallallahu alaihi wasallam. Ni fa inda littafin nan ke burge ni kenan. Ke to daga magana Allah sai na manzansa, kaga ko ai abu yayi kyau ko malam gaskiya ne. Yace ƙala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa, ya ce innahu khuliqa kulla insanin, yanda gaskiyan al'amari yake shine an halicci duk wani mutum min bani adama, daga cikin 'ya'yan annabi Adam, ala sittina wa thalathi mi'ati mafsilin ko akan gabbai guda 360. Ina 'yan biology, annabi ya riga ku. Haka ka koya mana a biology ko? Aka ce bones na jikin mutum guda 300 ne and 60, hana na kakalan adadin kwanakin shekara. To ga hadisi mu mun sani. Shekara 1000 da ya wuce, tun ka fara boko, tun ana shirme a Najeriya, colonial ma ba su zo ba aka yi. Su kansu colonial masters din suna can cikin karnuka da gajeren wando, annabi ya wuce wurin. Suna daji suna kama fara da tsuntsu. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi ce duk wani dan adam an halicce shi ne a bisa gabbai guda 360. Allah sarki, faman kabbara Allah, Allahu akbar, duk wanda ya ce Allahu akbar, wa hamidallah, ya ce alhamdulillah, wa halalallah, ya ce la ilaha illallah, shine tahlil. Kun gane? Wa halalallah, ya ce la ilaha illallah, wa sabbahallah, ya ce subhanallah, wastaghfarallah, ya ce astaghfirullah, wa azala hajaran, kuma ya nisanta dutse, an tariqin gabarin, an tariqin nasi, gabarin hanyar mutane. Kaga wani dutse ya tare yana fasa taya, ko yara na tuntuɓe in sun tashi makarantar boko ko islamiyya, sai ka kawar da shi kai ciko a wurin. Au shaukatan, ko ya nisanta wata ƙaya, au azman, ko wani ƙashi da aka yar an tsariƙin nasi, daga hanyar da mutane ke wucewa, ya ɗauke su ya jefar. Wa amara bi ma'rufin, kuma ya umarni da kyakkyawa. Wani zai ce wannan kuma sai malamai ko? To ba sai malamai ba, kowa na umarni da kyakkyawa yana hani da mummuna gwargwadon daman da Allah ya bashi. Kawai wani kaga yana abu mara kyau, ka ce wani ka ji tsoron Allah, bai da kyau. To ka ja min aya, a'a ni dai na san bai da kyau, ka bari, ba zai bata ma mutunci. Misali yanzu mutumin da kawai ka gashi yana busa sigari, sai ka jira ayan wala tubazir tabdhira? Ko ka ga mutum na daga kwalban giya, sai ka jira innamal khamru wal maisiru, ka fasdo ya Ibn Kasir ya faɗa, ya Nasiruddin Sa'idi ya faɗa, ya Imamu Tabari ya fassara, ya Imamu Qurtubi ya faɗa, sannan kuma da aka dawo hatit tafsir me ya warware? To ai kafin nan har ya gama ma ya gama barasan ma, ya ji ya caka ma wani wuka ko ya faɗa kwata. Wane ka ji tsoron Allah, abin nan bai da kyau. Kaga kalman ji tsoron Allah din ba wai yawan sanin an saba jinta ba ne, ya danganta daga zuciyar mai faɗinta ne. Mutane da yawa za su yi ta faɗanta ta ƙi tasiri, amma kai ɗin in kai don Allah ka faɗa, sai kai mamaki abin da za ta yi. Wallahi za mu wuce da malaminmu Malam Kasim Amin, insha Allah zai zo masallacin na watar, insha Allah. Da yana gari ma da ya mana huɗu ba watar. Malam Kasim muna yara ba mu kai su Abdallan nan ba, su ne malamanmu tun muna yan mitsi-mitsi.
Za mu wuce da shi, yana cikin malamanmu da muke sha'awan shi, muke koyi da rayuwar shi. Har yanzu ina sha'awan Malam Kasim, ina fatan rayuwa na ta zama kamar tashi. Wallahi wurin tsoron Allah da kankan da kai da tawazi'u malam. Allah ya bashi ilimi, bai da girman kai. Ga fasaha wurin isar da sako, ga iya zama da jama'a malam. Ba ka yi rikici da shi ba.
Iya tashi mutane sallah.
Sallah asuba ko baka so ba sai ka tashi. To ai naka wasa ne waji musan da ya koya mana itikafi zaka gani. Wallahi malam, shekara kusan 20 yanzu da wani abu. To kawai ya ga wani yana zaune da wata budurwa, jikinsu haɗe da juna. Har mun wuce kawai Malam Kasim ya dawo. Ya ce, bawan Allah, ka ji tsoron Allah a mu'amalan nan, sai Allah ya muku albarka a ciki. Ya ce kar ka yi, za ku ƙi junanku kuma za ku yi nadama. Ka ji tsoron Allah, ka ji tsoron Allah, Allah bai son wannan abu. Wallahi ina tuna rana ba Allah nan kawai sai fashe da kuka saboda tasirin magana. Ya ce mai, malam, na gode, Allah ya albarka, kuma Allah ya na kiyaye. Kuma matarsa ce, sai da ya aure ta, Allah ya kaddara matarsa ce. Sun mastaqamu shine istiqaman kenan. Jama'a kun gane? Ai malam, in ka fahimci Allah fa dole ka bi a hankali. Malam, Allah daban ne. Ka duba hikimominsa. Yanzu wannan sanyin yau ɗin nan fa an yi zafi sosai kuma an yi sanyi sosai. An yi sanyi sosai ka ji a yau ɗin nan. Kai ka ga wasu bututu da ake huro wannan abu, kawai jin shi kai. Kawai nan da nan aka janye, aka sako kaza, aka janye kaza. To wanda bai taba saba wannan alkawarin sanyi da zafi da ranan ba, shine zai saba aljannan da ya aje da wutan da ya ce ya aje. Kuma su ma waɗannan yanayin ai wa'azi yake yi da su. Hadisi na nan, kila mu ci karo da shi wata rana a karatu. Numfashin jahannama ne. Jahannama ta roki Allah azaban da ke cikinta ta rage shi, ya ce ta rinka numfashi sau ɗaya a shekara. Shine in ta fitar sai mu ji yanayin kai sai a hankali, in ta ja sai kowa kuma ya ji ana neman ɗumi. Hadithi ne. To al'amru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa. Kun gane ko? Kun san amfanin umarni da kyakkyawa, Alhaji Adamu, ko da kai ba malami ba ne? Abin da ka ce mutum kar ya yi, kai ma zai nauyin ka aikata. Kuma ka ce mutane ku zo mu yi kaza, sai ka ji kai ka fara kana so kai wani abin da za su yadda cewa da gaske kake yi. To ka taimaki kanka kafin ka taimaki wani. Wa naha anil an munkarin, kuma ya hani da wani abin ki. Munkar shine duk abin da shari'a ta ce bai da kyau, ko da garin ku ana ganin burgewa ne. Ko da ana ganin burgewa ne. Yanzu ka ɗauki aurarrakin da galibi ake yi, wai sai ka ga an zo aure uba fa, na taɓa cewa dattijo a Sokoto suka ce tsoho tsoho. Kuskure ne zan faɗi, ko da yake ba kuskure ba ne, ni ban san haka yake a garin Sokoto ba. Ina bayanin wani mai shekaru ne da ya wani abu mara kyau. Wani shi'a ne, mutu'an da suke da 'ya'yan jama'a. Tsoho gashi nan malam, har yanzu ai gashi nan rayu. Shine kawai na zuwa sai na ce kuma mutum dattijo kaman wannan fin samina ne ake da takaddu a hannunsu. Ai wasu sai da suka watso min takaddun. Tsoho tsoho, ma'ana ba dattijo ba ne. Eh, mu yawwa dattijo kamamman. Eh, to yanzu sai ka ga mutum tsoho, ba za mu ce dattijo ba, tsoho, wai a shirya dina ya zo yana rawa da yashi za ta yi aure, yana rungume ta a gaban jama'a. Ga ta nan da matsatsun kaya tsirara a gaban jama'a. Wai kuma har a gayyato jama'a su zo wannan taron suna kallo. Ko malami ne ka aka gayyace ka wannan, kamata in ka je ka hada da wa'azi. Ko ba haka ba ne? In dai za ka je to ka sauke haƙƙi na ka yi wa'azi. Wa'azin nan ko a sarari ko a ɓoye. In kuma yin shi a sarari ne maslaha, ka kwance musu injin kawai ka gaya musu gaskiya. Tunda ba su da wuta, ba su da aljanna, kuma ba su ci da kai, ba su shayar da kai. Ko ba shi kenan ba? Yawwa, illa iyaka in kana federal government su koro ka su maida ka state. In ta ƙara ƙamari a ce a maida kai can garin Ikara ta inda ba wutar lantarki. Wallahi kana director, ai mutanen mugaye ne malam. Eh, suna yi. Suna yi, a ce ai ya zo ya wa'azi a aure, a ce to ai mai transfer kawai. Ran Lahadi za a rubuta ta, wallahi kai office kana zuwa masinja zai baka, oga an fa ce ba nan kake ba. Duk 'yan motocin nan sai ka fita ka bar su. To ni tsoron wannan sai sa ya fasa faɗin gaskiya. Bai kamata ba, duk abin da za su baka bai kai wanda Allah ya baka ba. Kuma.
Kuma yanzu mutumin da ya shekara 40 ma har sai ji tsoron wani wanda ba Allah ba. Kwana nawa ya rage ma a duniya? Suna da mugunta, yawanci an gaya musu gaskiya sai su cutar da mutum. To kai haƙuri, haka hanyar take. In dai za ka yi dawa sai an cutar da kai. A gidanka ma ba sai an je da nisa ba, wallahi sai ka sha wuya. Sai dai kai haƙuri kawai malam. To duk wanda ya wannan yana da lada adada tilka as-sittina wa thalath wa thalathi wa thalatha wa adada tilka menene as-sittina ko wa thalathi mi'atin as-sulama. Kana da lada kwatankwacin waɗannan gaɓoɓi guda 360. Fa innahu yumsi, sannan kuma mutum zai yammatu a wannan ranan, yawma idhin, mutum zai yammatu a wannan rana, wa qad zahzaha nafsahu anin nari. Kun ga inda ya ciro taken gaban, alhalin ya nisanta kansa daga azaban wuta. Wannan hadisi na Aisha ta ruwaito, Allah ya ƙara yadda a gare ta. To sai na 57, dan ina so mu ɗan je gaba kan na hamsin da nawa da bakwai ko? Malam ya ce shine ta'atu zawj, yi ma miji biyayya a cikin abin da ba saɓan Allah ba ne. Sababun khasin, wannan wani dalili ne keɓantacce na musamman, special gift ne Allah ya bayar bin nisa'i ga mata. Ma'ana mata ke da wannan hanyar, mu maza ma ba mu da ita. Ashe kaga Allah ya girmama mata, ba kamar yadda Turawa ke cewa wai an dunkula mace a gida an maida ta kamar kaza. To je za ku ke ta haifan yara kamar karnuka, kamar aladu, titi na tarbiyyansu. Mu ko matanmu na ƙwarai da suke gidaje, 'ya'yanmu mutanen kirki ne. Kun fahimci magana? In an saki mata ku kun fita, to waye zai tarbiyyan yaran? Ku shi yasa yaran kaga tarbiyyan da ai kaga sakamakon da 'ya'yan Turawa ke ma iyayensu ko? Mutum na tsufa sai a kai shi gidan tarihi, a rinka sayan mai jarida da fulawa ana kai mishi. Hauka kawai. Yaro ya maka ba sai ne mai kitufo ba ko dubun tsufa na? Ni tsufa na sai na marai. Na'am?
Nace ka jawo aiki da yawa, zan maka tambayoyi da yawa.
To duk yanda wallahi malam, duk wanda ya ɗibo rayuwar Turawa wannan sai ka gan shi ƙaramin mahaukaci. Ka duba da kyau ka gani. Kawai zallan hauka za ka ga mutum tibiran abin da kai a hankalce ma ka san bai da amfani, sai ka ga shi ya zaƙe, shi yake ta tayi. Shi yake ta tayi. To yan uwa mata, Allah yana yi da ku. Ga hanyar nisantan wuta, yana cewa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya faɗa li'ammati Husain, ga amma yar uwan mahaifiyar Husain bin Mihsan radiyallahu anhu ma, Allah ya kare da gare su, da shi da mahaifinsa dukkaninsu sahabbai ne. Ya ta tambaye Annabi sallallahu alaihi wasallam ne matsayinta, sai ya ce da ita unzuri, ki je ki duba ki yi tunani. Shine ma'anar annazru, tunani wanda akwai lura sosai a ciki. Ya ce ki je ki duba ki yi tunani, aina anti minhu, ya matsayinki yake a wurin mijinki, mijinki ya kike da shi, in ya sa ki kina yi, in ya hana ki kina hannuwa, ko kuwa sanda yake da wadata kina mai asin asin, sanda ya fada babu kina mai rashin mutunci. Wata har kashe auren take saboda takula maiko ya kare a gidan. Wallahi tallahi mata suna wannan, kuma wallahi ku ji tsoron Allah, saboda duk ki gama tsere-tseren ki kabari za a saki, ko ba shi kenan ba? Ni na san mutumin da na sha faɗa a karatu, makwabcina ne ma, wallahi wallahi makwabcina ne. Iyalin shi ta biyo shi zai fita tsakar gida tana zagin shi, tana faɗa mai baƙaƙen maganganu. Shine sai wata dattijuwa makwabciya ta fito ta ce mata, wance ba ki da hankali ne? To sannan ne shi sai ya juyo ya kalli dattijuwan ya ce da ita ku ƙyale ta. Ya ce ƙyale ta? Ta ce ya ce mata a lokacin da kuka ga ina kyautata mata kun ji ta min haka? A lokacin da nake da shi nake mata kun ga ta yi min haka? Ya ce rashi ne ba kai na farau ba, kuma wallahi ba zan sata saboda ita ba. In za ta iya ta zauna, in ba za ta iya ba ta tafi. Wallahi malam, wallahi tallahi ni na san wannan abu ya faru. Ya ce shi ke ne, juya ya fita ya tafiya shi. To ya ce ki duba ki ga kike da shi. In kuma kina so ki gane, ki kalli na Khadija da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana na Khadija ma bayan rayuwar har dukiyar sadaukar masa ta yi, kuma ba ta yi nadama ba, kuma ba ta yi asara ba, kuma 'ya'yanta suka fi na kowa albarka a gidan.
Bal ma mafiya yawan ‘ya'ya nata ne. An gane wannan? To, karatun da yana da nauyi, mu kuma tun da Annabi ya faɗa ka za mu faɗa muku. Sai dai mu za ku haɗa da mu to. A to ba shi kenan ba, sun saba. Wata mata ce wannan farin mai gemu ba nan na gaya muku a Ramadan ba. Ta ce ai munafiki ne. Su dai da yake munafincin bai da tsada a wurinsu. Allah ya shirya. Fa inna ma huwa jannatuki wa naruki. Matsayinki a matsayin shi mijin nan naki shine aljannanki, shine wutanki. Me yake nufi? Idan yana umurtanki da abin da ba saban Allah ba ne kina ki, to kona kanki kike yi. Idan kuma kina masa da'a, to aljannan ke ta samu cikin sauƙi. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, dan Allah ku ji wannan hadisin mazan mu da matan mu. Yace haqqu zawji ala zawjatihi, haƙƙin miji akan matansa, wannan haƙƙin anna law kanat bihi qarhatun, in ya kai girman da inda a ce yana da gwalando, ruwan da ciwo, ruwan ciwo na zuba, gyambo kenan ko daga ciwon, falahisatha, sai mace ta sa harshenta ta lashe ruwan ciwon saboda ta kyautata mai taimai, ma addat haqqahu, har yau bata gama sauke nauyin mijin ba. Ka ji wata watsatsiya mara shi albarka ta fito nan Arewa 24 ba za ta yi miji girki ba, kuma fake life ne, uwarta ma a gida girkin take. Jama'a kun ji wannan? Haka an samu wata cikinsu yan feminist ɗin nan, gata nan har yanzu tana nan, mai cewa ita ta duba ta ga wannan biyayyan da Annabi ya ce shine ba za ta iya ba, sai ta nemi sauƙi. Kika nemi bala'i dai, kika nemi bala'i dai, ki fita daga ɗa'an Allah ki ce kin samu sauƙi, ba ki da hankali, ba ki da hankali. Annan sallallahu ya ce idan ruwan ciwon mijinki yana da ciwo, yana zubar da ruwa mai haɗe da jini, ki sa baki ki lashe. Ya ce wallahi baki sauke haƙƙin shi ba. Amma fa idan ke musulma ce ta gari, in kuma 'yar duniya ce, to ki kishiyanci wannan hadisin, ki ga yadda Allah zai fata-fata da ke. Wallahi ba wanda zai taɓa kishiyantan hadisi annabi sallallahu alaihi wasallam, wallahi sai Allah ya gwada mai matsayinsa. Abin da nauyi ko? Eh mana, yana da nauyi, amma su sani jarabawa ne. Jaraba su Allah yake yi. An taba zuwa aljanna ba jarabawa ne? Ko Abuja ba baka aiki ba a jaraba ka ba. Ko first class gare ka sai ka dinga zufa a wurin interview. To balantana aljanna wanda ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at wala ma la khatara ala qalbi basharin. Ayi ƙoƙari mata. Wa qala sallallahu alaihi wa sallam, to ga shi ma aikin wanda yake banci mata. Ko manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata gare shi ya ce idza sallatil mar'atu khamsaha, idan mace ta kiyaye sallolinta guda biyar daga asubahi zuwa isha'i. Yaya ne yin sallolinta biyar? Ta iya su yanda Annabi ya koyar. Wallahi wata matan ta iya pizza, ta iya shawarma, in ta dafa ma basmati sai ka ɗauka daga Saudiya aka kawo, amma sallanta ko alade ba zai ci ba. Ta ga ba ai abu bai yi ba. Wallahi gara mu ci ɗumaman tuwon mu amma da imani. Ah, eh malam, ko ba ku tare da ni? To ni dai haka ne. Alhaji Adamu, ba zan gaya ma ba sai ni da kai. An taɓa neman aure wata 'yar wani babban mutum a ƙasan nan, babba sosai. Na ce musa, ba malam, ai wa billahi lazi hanyar ba ɗaya ba ne. Ai tun ranar farko za a fara rikici da ni. A to ni ko 'yar shugaban ƙasa na aura, na rantse da Allah ni dai ina ji a raina ni ne mata alfarma. A ni yanda na ɗauki rayuwa na, ba wai don girman kai ba, saboda ni harkar da nake so ba su iya shi ba, kuma ni wannan ita ce sana'a ta, ita nake fata in mutu a kai. Kuma duk wanda bai fi ni a wannan ba, ni a rayuwa ba kowa ba ne shi. Ko ya fi ni a wani abu, ni dai bai fi ni ba in bai fi ni a wannan sunnan da da'awa ba. Wani abokinmu ya ce na ja musu da an kuɗance, na ce da dai an yi bala'ance. Ha ba malam. Eh, kila ma dai da yanzu ne kila zan iya, amma wancan lokaci Alhaji Adamu mashin gare ni. Ha ba, to yaushe kuma za ta yi mun raini ni ɗauka? Wa billahi lazi watsewa za mu ka ban yarka ta raina na ba ma zai yiwu ba. A ba ni ba ne kawai ta koma can gidan pizza, ni ma ka bar ni nan, ni ma ban rasa maikon da naman ba da madara. Kuma in te turanci za mu yi kuma za a gane, ko an kama mu a wani grammatical waye, oho dai science muka yi kuma an gane. Ku zo mu tafi da Allah. Idan mace wawaji kana ji, Idan mace ta yi sallolinta biyar, na ga kun fara gajiya ne na dan muku dabara. Wasamat shaharaha, sannan ta azumci watanta shine Ramadan. Wa hassanat farjaha, ta tsara farjinta ba ta yi zina ba ko ta yi maɗigo. Wa ta'at zawjaha, kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kuma ta yi ma mijinta biyayya. Ashe duk matsayin ta ba ta biyayya ga miji, zero take. Su ma kuma mazan fa su ji tsoron Allah. Eh, an ce su yi mana biyayya kuma ba ce mu zalunce su ba. Saboda wani namijin kuma ya fake da wannan malam, sai ka ji shi ma kamar a kamo shi a mai dukan tsiya. Ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Idan mace ta yi ma da'a, man sana ilaikum ma'rufan fa kafi'u, ka kyautata mata. Su mata suna da daɗin sha'ani, saboda idan suka gane in kana da shi kana yi, in baka da shi sukan iya haƙuri. Kuma sun ka nemi ai sulhu sukan bi, ba su da tauri kamar maza galibi. Annabi sallallahu alaihi ya ce ku riƙe su da amana, kar ku cutar da su. So da haka in sun yi wannan da'an, mun kuma sai mu taimake su iya ƙarfinmu, mu ƙarfafe su, mu nuna musu mu ne iyayensu na biyu ko ma mun mafi iyayen. Saboda malam, duk wanda ya baka soyayya ya baka arziki mai yawa. Mutum ya ce yana son ka kuma da gaske yana son ka, wallahi malam kar ka ɗauke shi ƙaramin mutum a wurinka. Ko da mace ce kana jin ba za ka aure ta ba, ka ji ka girmama ta a rai kuma kai mata abin nan addu'a na alkhairi, yana da kyau. To ai na ga dai na ɗan rage zafin su ma ko kar su ji kaman dai an ta tafiya ba su. Eh, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wa ta'at zawjaha, tema mijinta biyayya. Qila laha, za a ce da ita ranar alkiyama, udkhilil janna. Allahu akbar, zo ki shiga aljanna ke bayan Allah. Misali kamar mahaifiyata ɗin nan da ta rasu, sai Allah ce a kira mahaifiyar Malam Umar. Amin ya Allah. Zo a ba na kus, astaghfirullah, na ce malam, a kira Umar, ni ba malami ba ne, ɗalibin ilimi ne, kuskure ne, astaghfirullah. Udkhilil janna, zo ki shiga aljanna, min ayi abwabil jannati shi'ti, daga duk kofan da kika ga dama na aljanna. Allahu akbar. Kuma kofan fa hawa hawa ne. Akwai babin Rayyan, in ka shiga ta Rayyan ɗin nan baka ƙara jin kishi ko baka sha ruwa ba. Ɗaya daga cikin amfanin kofan kenan. Na'am, ya haƙuri baban ga in zan iya minti nawa garan. Oh to, dan yi haƙuri in kai gaba. Na 58 daga cikin hanyoyin da ke kuɓutar da mu daga azaban wuta. Abin da ya sa ake wannan, Alhaji Adamu, za mu buga littafi na gaba. Kila darasi biyu zai rage mi wannan. Ɗaya, a'a, ɗaya ne ga kito mu dai ce biyu, ɗaya ko biyu. To, insha Allah idan dai mun zo, ina so mu ji darussan da ake a masallacin nan. Na sa na yin hadisi. Hadisi da Malam Umar ne ke yi. A oke, arba'una haka. Sai Malam Murtala yana yin fiqhu ko Malam Abdurrahman yana yin tauhidi. Sai wanne ne?
Akwai wani wanda
Akwai sira a ciki? To ina kaman za mu sa at-taliq ala nuril yaqin.
Zai fara mana gobe, amma kuma dai mu san.
Akwai fiqhu ciki? To ina ga za dai mu ɗauki, akwai littafin sira da na samu a Madina. Ina ga shi kamata mu sanya shi, zai taimake mu. Tarihi Annabi sallallahu alaihi wasallam ne mai ɗauke da darussa da yawan gaske. Mu je mu samu gaba. Qira'atu ayatul kursi, karanta ayatul kursi ita ce Allahu la ilaha illa huwa ko dubra kulli sala, a bayan idar da kowace sallan farilla. Wannan yana sa mutum ya kuɓuta daga azaban Allah. Malik ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi ya ce, man qara ayatul kursi, duk wanda ya karanta ayatul kursi dubra kulli salatin, a bayan idar da kowace sallan farilla, maktubatin, sallah ta wajiba, su ne dai guda biyar da muke yi. In dai kana karanta ayatul kursi a bayan kowace, lam yamna'hu min dukhulil jannati, ba abin da zai hana mai karanta wannan ya shiga aljanna ran alkiyama, illa an ya muta, sai dai idan bai mutu ba. To kuma Allah ya ce kullu nafsin, wani wuri ya ce innaka mayyitun wa innahum mayyitun, ai kuwa zai mutu. Wannan nuni ne zuwa ga cewa duk mai karanta ayatul kursi bayan idar da kowace sallan farilla, to da an je lahira in ka gan shi to ko aljanna za ka gan shi. An gane ko? To jama'a mai himma kan mu bari. Shi yasa mala nan aina ne ce fal nahris, da haka nan mu kwadaitu jami'an gaba ɗayan mu ala qira'atiha, wurin ganin muna karanta ta ba da kulli salatin, bayan mun kidar da kowace sallah maktubatan na wajibi. Bal ya ce kai bayan wannan ma wa qabla naumi, mu rinka karanta ta bayan Ay qabla naumi, kafin mi bacci. Me yasa? Litakuna lana hisnan, domin ta kasance garkuwa a gare mu, min kaidi shaitan, daga makircin shaidan. Wannan ma ya ishara ga wani hadisi na Abu Hurairah radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ajiyan zakkan kono, sai aljani ya rinka zuwa yana sata, shaidan yana sata. Abu Hurairah ya kama shi ranar farko, ya ce wallahi ya haƙuri ba zai sake ba, ya sake shi. Ya kama shi na biyu, ya ƙara cewa wallahi ba zai sake ba, ya ce to wallahi, ya ce in ka zo na uku sai na kai ka wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ukun da ya zo ya kama sai ya ce mishi wallahi ba zai dawo ba, kuma akwai ba zai gaya mishi wani abu da in ya karanta kafin ya bacci zai samu kariya daga gare shi, ba zai iya ƙara zuwa ba. Sai ya ce menene shi? Ya ce ka karanta Ayatul Kursiyu kafin kai bacci. Shine da aka yi sallah asubahi, Abu Hurairah radiyallahu anhu ya je samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce kaji kaji yanda muka yi da shaidanin nan, wanda dama tun a na farko ya gaya mai. Dan da ya gaya mai na farko ya ce zai dawo, ya ko dawo. Ya gaya mai na biyu ya ce zai dawo. Na ukun nan sai ce da shi sadaqaka wa huwa kadhub, abin da ya faɗa ma gaskiya ne, duk wanda ya karanta Ayatul Kursiyu shaidan ba zai iya mai tasiri yana bacci ba. Ya ce amma shi ɗin dai makaryaci ne, amma maganar shi gaskiya ne. Na 59 akan shi za mu tsaya don mu tashi a 60 daidai insha Allah. Na'am, batir 59. Daga cikin abin da ke nisanta mutum daga wuta shine du'a Yunus alaihi salam, addu'an Annabi Yunusa, Allah ya ƙara aminci a gare shi. Idan mutum na karanta wannan zai kuɓuta daga wuta. Mala ya ce bai ma ce ƙala ta'ala ba, kawai sai ya kawo mecece addu'an, ka riƙe ta, ita ce gata: la ilaha illa anta, babu abin bauta bisa cancanta face kai ya Allah, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, duk abin da aka jingina maka ƙarya ne, abin da ka tabbatar shine tabbatacce, shine subhanak. Inni kuntu minadh zalimin, lallai ni na kasance daga cikin mutanen da suke azzalimai, ma'ana wanda suka zalunci kansu suka aikata laifi. Kun ga ko dukkanmu muna laifi. Malai ce innahu du'a'u nabiyallahi Yunus, wannan ita ce addu'an annabin Allah Yunus, amincin Allah ya tabbata a gare shi. To wannan mun ji addu'an, ya aka yi ta zamto tana kuɓutar da mutum daga wuta? Shine sai ce qala sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah sabbata a gare shi ya ce da'watu dhunnun, da'awan Annabi Yunus, shine dhannuna din, wa dhannuni idh dhahaba mughadiban ko fa dhanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. To addu'an sannan idda'a, a yayin da ya addu'a, wa huwa fi batn al-hut, alhalin yana cikin kifi, addu'an ita ce la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh zalimin. Na fassara ta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce fa innahu, yanda gaskiyan al'amarin ne yake shine lam yad'u biha rajulun muslim, babu wani, kunji, babu wani mutum musulmi wanda zai addu'a da wannan addu'an, ba wani wanda zai roƙi Allah da wannan addu'an, fi shay'in, a cikin wani abu, shay'in komin girman shi, komin ƙanƙantansa, shine ma'anan fi shay, duk girman abu, duk koya yake, in dai ka haɗa da wannan addu'an, qattu, da ɗai ba za ka yi wannan addu'an ba, illa stajaba Allahu lahu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wallahi sai Allah ya karɓi addu'an. Kuma wallahi ni dai kam na sha gani ba ɗaya ba, wallahi na ji tsoron abu na roƙi Allah bai faru ba. Na ga abin da ne tunanin cewan kaman ba lokacin shi ne ba zai yiwu ba, na roƙi Allah na sakankance kuma ya faru, kuma ba tare da wahala ba, wallahi ba tare da wahala ba. To wannan yana ciki. To ni dai amma shawaran da nake ba mu guda ɗaya, duk inda muka je wata addu'a mai muhimmanci irin wannan, mu tabbatar aljanna muka fara roƙa kafin wani abu na duniya. Mu tabbatar, saboda ba abin da ya fi mabawa kamar aljanna. Wallahi ko me za a baka in baka samu aljanna ba malam, da rigima a ƙasa. Kun gane yan uwa? Ɗaya kenan. Sannan na biyu na dalilin faɗi na wannan shine, ni dai na san in dai Allah da zai baka aljanna ko zai sa ka kafi ƙarfin abin da ba aljannan ba. Ni dai wannan yaƙini na ne, na yadda da wannan. In dai Allah da zai ban aljanna, to wallahi ni na san da wani maki da wata tarkacen duniya duk shirman banza ne. Allah ne dan shi da kanshi ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum in tansurullaha yansurukum. Duk Allah ya faɗi wannan.
To wannan su ne 'yan uwa. Kuma waɗannan karatuttukan da muke jin su, wallahi kaga ana karanta hadisi da ayi da kai, ka gode ma Allah. Shi yasa kullum muke gaya ma zuciyarmu, muke gaya ma 'yan uwanmu, ni dai Allah ya gama girmama mu a duniya fiye da duk abin da muke nema. In dai za a sa ka ka iya buɗe ayan Ƙur'ani ka gani ka karanta, kai ƙoƙarin ɗan abin da za ka iya, ka roƙi gafara inda ka gaza, ka karanta hadisi ka fahimta, sannan kunnen ka kai ya ji an gaya ma annabi ya ce, ba ƙaran ƙasan kabari ka ji ana rufe ka a kabari ba. Yanzu Alhaji Adamu, ko ku da shekarun nan naku da farin gashi, ka san akwai sa'o'inku da ba su taɓa zuwa islamiyya ba? Ka san da wannan? Wallahi akwai su.
Akwai wanda yanzu muke makaranta, ya ina ga yanzu yana wajen yana dosan shekara 70. Ya yi aikin custom ne, ya yi ritaya.
Ya ce akwai abokinsa da suke zuwa makaranta yanzu kusan shekarar 70.
Taɓa alifin ba'un.
Bai taɓa yin alifin ba'un ba.
Sai Almanar.
Sai a makaranta Almanar, shekara 70 ba kaɗan.
Har yanzu muna kuma yanzu yana iya karatun Qur'ani.
Yana iya karanta Ƙur'ani. Ai to wallahi bari ka ji, ai albishirinka, shi kam ko ma bai iya haɗa bakin ba, wannan dawon da ya wurin Allah, to ka kyautata zaton ya wuce ne. Ana yi da shi ne. Ai yanda Allah ke yi, Alhaji Adamu, in Allah bai san mutum yana korar shi daga wuraren addinin shi ne. Duk wanda Allah bai san shi, bai sa mai sha'awan addini, bai sa mai sha'awan masu addini, balle ya biyu su. Kin su da kyamata zaka ga yana yi. Allah ya mana gamdakatar. To saura minti 3, bari in amsa abin da ya sauka na tambayoyinka. Tambaya ta farko shine wasu ranaku nake yin karatu? To ni ba malami ba ne. Wannan dai ɗan karambanin da kaga ana yi shine ɗan abin da muke iyawa daidai gwargwado. Yawwa, so amma dai ranakun karatunmu a nan su ne ranakun Litini da Laraba ko? Waɗannan ranaku ne guda biyu. Wata rana idan noma da nema ya harba mu, su Malam Isa daga Malam Murtala nan su sukan dafa, Allah ya biya su da aljanna, Allah ya ƙara musu haƙuri da juriyan gudanar da jama'a. So amma dai waɗannan ranaku biyu su ne ranakun da muke ɗan karambani a cikinsu, ranar Litini da ranar wannan littafin shi ake yi yau. Ranar Laraba ko muna yin hadisi ne da littafin addu'o'i na Hisnul Muslim, su muke ranar Laraba. Sai tambayanka ta biyu shine ya halasta mutum yana wanka yana kallon kanshi a madubi? Eh, ban san wani dalili da ya haramta haka ba, sai dai kaman ba shi daga cikin ladabi in dai ba akwai buƙata ba ne. Ina fata mun fahimta. Abinda da zai fi dacewa da ladabin shine rashin yin haka a fahimta ta, amma dai gaskiya ban san wani nasi ko dalilin da zan iya haramta ma wanda ya haka ba, matukan shi kaɗai ne a banɗaki ɗin. To amma dai Annabi sallallahu alaihi wasallama mutum ne mai kunya, kuma ya koyar da mu kunya da kamala da muru'a a ciki. So don haka yana gani santan in ba da buƙata ko lalura ba shine abin da ya fi, shine abin da zan iya cewa akan wannan. Sai na uku shine hukuncin fitan mace ne kenan kake tambaya ko mene? Eh, yanzu al'amura sun lalace. A musulunci ba a hana mace ta fita daga gida ba, amma dai musulunci ya sa dalili da kuma yanayin da ake so ta fita. Mu fahimci wannan, saboda wasu mata in muka yi hukuncin hana fitan mace daga gida gaba ɗaya, gaskiya za mu zalunci, za mu cutar da wasu matan da yawa, musamman a yanzu wasu matan da ake mutuwa a bar su da yanayin da ke tirsasa su dole sai sun fita a mutunce sun samu wani abun da za su rufa ma kai asiri. In sun zauna ba mai iya yi musu, 'ya'ya kuma ba su yi ƙarfi ba, ana samun wannan. Amma dai abin da ke asali a musulunci shine mace ta zauna a gida kar ta fita. Wannan shine abin da Allah ta'ala ya faɗa a cikin Suratul Ahzab, ya ce wa qarna fi buyutikunna, ku tabbata ku zauna a gidajenku, in ji Allah ta'ala. Kaga ashe asali shine a zauna kar a fita. Shi yasa iyayenmu na baya da suka fi mu amfani da wannan ayan, kaga albarkansu ba ɗaya da namu na yau ba. Ina fata mun fahimci wannan. To amma Allah ta'ala ya san cewa rashin lafiya, sumunci, tunda ba za a ce mace zamanta a gidan miji fitanta guda uku ne ko mutuwan uba kowa da sauransu, gaskiya ba haka ba ne. Idan dalili na zumunci ya kama, ana barin mace ta fita, musamman an san mace ce kamammiya da take da ladabi da kiyaye abubuwa. Sai Allah ta'ala ya ce amma idan za ku fita ɗin ga sharadi, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyatil ula, kada ku fita da ado da ƙawa ko da turare irin fita na jahilan farko. Ko mace ta sa takalmi mai ƙara yadda duk da ta wuce sai an waigo an kalle ta, ko ta sa turare. Mun karanta a nan hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya tabbatar da duk macen da ta sa turare Ta fita namiji ya ji ƙanshinta, a wurin Allah a rubuta mata zunubin wanda ta yi zina. Mun karanta hadisin a nan wurin. To saboda haka abin da kenan shine asali shine mata su zauna kar su fita. Idan dalilin fita ya kama wanda shari'a ta yadda dalili ne, maza kar su hana su fita. Saboda mata kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallahi. Kamar misali zuwan su masallaci, an fi so mace ce sallah a gidanta. A gidan ma a falo in ta a uwar ɗaka ya fi a falo a wurin Allah. In za ta yi ma ƙuriya ake so ta shiga. Annabi sallallahu alaihi ya faɗi wannan daraja ne, mun karanta a Tariqus Salihin. So amma tare da haka sai ya ce idan sun nemi za su je masallaci kar ku hana su su je. Ina fata mun fahimta. Sai nuna mata su ɗin kar su matsa su rinka zuwa sai in dalili ko jifa jifa, kamar kila karatu za su ko makamancin wannan. To amma in za su fita ko da fitar na shari'a ne, misali za ta asibiti, kaga asibiti kam ai ba za a ce mace za ta zauna ba za ta asibiti ba misali ko. To haka in za ta sai aka ce wala tabarrana tabarrujal jahiliyatil ula, ka rinka tabarruji ana fitar da ado irin na jahilan farko, mutanen da suke ba musulunci a tare da su. To don haka wannan sai balansin ya daidaita al'amarin. An ce mata su zauna ko kar su fita, sai mu maza aka ce mana in dalilin fita ya kama kar a hana su fita, amma a tabbatar sun fita yadda Allah ya ce su fita. Shikenan, kaga wannan an samu daidaito a ciki. Sai dai kamar yadda baba ya faɗa, a wannan zamanin abin ya lalace, ya lalace. Bari in faɗa maka wani abu da ni na san ya faru wanda zai gaskaci magananka. Akwai wadda wata makaranta aka gayyace ni na je ne jarabawa malamai interview. Ina cikin wanda suka tantance malaman da za a ɗauka a makaranta. Ina fitowa sai wani bawan Allah ya kira ni ya ce min da gaske ne ina cikin waɗanda suka tantance malamai a makaranta kaza? Na ce mai ni ya taɓa karantar da ni ma, malami na ne. Sai ya ce min kana ina? Sai na ce ina wuri kaza. Sai ya ce gashi nan zuwa. Sai na ce a'a malam, ka bari ni ka gaya mu inda kake in zo, saboda na gaya maka ya girme ni kuma ya taɓa karantar da ni. Sai ya ce a'a, kawai dai in jira shi. Sai ya zo ya same ni, sai ya ce mu akwai wance wance cikin wanda muka yi ma interview. Sai na ce mai suna na manta sunan, amma dai lallai kamar na ji suna makamanci wannan, kuma score sheet din baya hannuna balle in duba. Sai ce to matata ce, kuma ba da izini na ta zo neman wannan aikin ba, kuma kai tun da muna da kusanci da kai zan gaya ma dalili. Koyarwa take yi a makaranta, na barta, kaji na barta, bai hana ba, na barta tana yi. Ina kasuwa ne wuri kaza nake kasuwanci, ya faɗi sunan wurin. Ya ce ya fita wata rana sai ya mantuwa a gida, dan ya fita tun safe bai dawowa sai bayan la'asar. To da ya dawo wannan ya mantuwa, sai ya dawo gida kafin lokacin dawowan da nufin zai ɗauki abin da ya dawo da shi ya koma. To da ya dawo sai ya ga ki ɗinsa ne kawai aka yi dai bai buɗe ƙofan ba. To a tunanin shi lokacin makaranta ne, ina matarsa take? Tana makaranta, tunda ya barta tana koyarwa. Sai ya wuce ya je makarantar, yana zuwa sai ga makarantar a rufe ba kowa. Sai mamaki, ya ki kira ta waya bata ɗaga waya ba. Sai ya ɗauki lamba da ke jikin signboard na makaranta sai ya kira. Da ya kira sai bai ce shi ne wane ba, sai ce da Allah ya zo ne yana so zai sa yara a makaranta, amma ya ga makarantar a rufe. Sai suka ce ai suna mid-term break, hutun rabin zangon karatu. Sai ya ce mishi to yaushe same? Sai ce ai sun tafi, yau suka tafi, ba za su dawo ba sai ran kaza. Shikenan sai fasa komawa kasuwa ya dawo gida ya zauna. Ka san me ya faru? Biki ne za ta san irin bikin shi a tarbiyyan shi ba zai batta ba. Kaga wanda mutunta ta yayi fa ta tafi. To dai in gaya maka ƙarshe abin bai daɗi ba, dan sai da ya sake ta. Daga baya ne aka dawo aka gyara, kuma ya ce da sharaɗi ba za ta ƙara koyarwa ba. To wannan za ka ga laifin shi dan ya hana ta, za a ce ya zalunce ta? To ba a ma irin wannan abin hukuncin kuɗin goro, ya danganta ne. Ana iya halasta ma wata, ana iya haramta ma wata. Wata kan koya za a yi. Akwai mace da ba ta da kamun kai, in ta fita duk namiji ma ta tsaya da shi a titi ba damuwarta ba ne. To kai kun kana da mutunci, yaushe za ka bar matarka haka? Ko matar da za ta tsaya a titi tana magana da mutum ta bankaro kirjinta, ko kaman tana mu'amala da yar uwarta mace, haka take yi da maza.
Teshewa ta je ofis ɗin wane, ta fita ta je na wane. Kaga wanda da ke da mutunci, ni ban tsammanin zai bar matan sha irin wannan ba. Ana kiwon kaji, sai ka nema mata jari te ta kiwo, ya ma fi albashin tsoka. Ko FCC na kana dariya ne shine. To jama'a, wannan shine da a taƙaice. Allah ta'ala ya taimake mu, Allah ya fe mana. Yawwa, ga malaman mun sun zo, shawara muke. Malam Isa, Malam Murtala, littafi muke tane wanda za mu sa bayan wannan. Wai waji ko mun yi maganan wani ne? Ba mi ba. Ina ga dai kaman ya kawo Fakihatul Majalis, wani littafi ne da magana akan cin naman mutane da giba. Littafi mai ban tsoro malam, mai buƙata paracetamol ne littafin nan, mai gyara hali. To ko shi dai ko sira ko na Attalik ala Nurul Yaqin. Mun san littafin Nurul Yaqin ɗin nan. To shine Sheikh Malam Uthaymin, Allah ya ji kansa da rahama, ya masa taliki. Wallahi na karanta littafin na malam sai in ji kamar aljanna nake. Kan kaman ga Annabi sallallahu alaihi a gabana, ga komai nashi za mu ji mu koya.
Shi akramakallah, wannan samanuna sababan ɗin nan ba kawo Nurul Yaqin, kamar zai yi mutabaka da wannan. Abun nan da shi, amma duk da wancan kuma.
Fakihatul Majalis bai da yawa sosai. In ya fi wannan yawa ba da cancan ba ne. Kuma ni ban son rinka sa muku littafi, shi wancan yana zai kai shafi kusan 200 nake ga dai.
A to a sa wannan.
A sa, kaga yanzu da an gama sai mun sauke littafi, shi hikimar da ake kenan. Ai mun sauke littafi kaza yana da ɗan daɗi. Wata rana ma na bugi iska sai ce duk gida Alhaji da mu za mu walima, amma ni zan ɗauki nauyin walima. Tunda gida Alhaji Adamu ai gidanmu ne. Eh, na. To yanzu me shawaran ku? Mu yi Fakihatul Majalis? To shikenan, insha Allah. Gaskiya by next week zan sa masu bugawan mu ji ko in an kammala wancan ko? To Allah ya taimake mu. Shi yasa shawaran ke da amfani. Ni nan sa littafi wani lokaci nakan son yi shawara da waɗanda ake madarasin da abin, so yana taimakawa wurin abin ya fi tafiya daidai. To Allah ya amsa mana. Yan uwa, yana ga sai mu takaita nan insha Allah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.